Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah yanke wa kowa hanzari akan wannan annabi. Dan haka shi isa in mutum ya je gaban Allah abzuwan ya saba wa shugaba, yewa manzon Allah tawaye, to ba hanyar da ɗan adam zai tsira. Allah ya gama da shi, ya gama da shi. Allah ya tsarkake harshensa, ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake gabansa kuma gaba ɗaya.
فقلبه بقوله تعالى: ما كذب الفؤاد ما رأى.
Allah ya tsarkake zuciyar manzan Allah a wannan tafiya da yake cara amin ayati rabbihil kubra. Sai Allah ya ce to ka san za ka iya ganin abu, amma zuciyarka ma bata ma suranta ya abin yake ba. Yanzu misali kawai jirgin sama ka daga kai ka gan shi a sama, ba dai idan ka ya ga jirgi ya wuce ba, to amma zuciyarka mai ta sani a nan gurin, mai ta gane a nan gurin, ta san kaifiyar lamarin yadda aka shirya har wannan abin yake tafiya a sama? Ba ta san komai ba. Abu ɗaya kurin ido ya rabauta da shi, ga wani abu yana tafiya a sama. To shi ganin annabi ba haka yake ba, ganin manzo Allah ba haka yake. Tunda ya ce ra'a min ayati rabbihil kubra, sai ce to amma ku zo, kar ku zo daga ƙarshen duniya ku dinga cewa to ta yaya ganin yake, irin ganin al'amura ne hakan? A ce a'a, ma ka zabal fu'adu mara. Ita ma zuciyar ta san ciki daban abin da ya gani. Haka wannan zuciyar tasa sai isa aka rantse da ita, aka ce ƙaf, a rantse da ƙarfin zuciyarsa sallallahu alaihi wasallam.
ولسانه بقوله: وما ينطق عن الهوى.
Sannan kuma Ubangiji ya tsarkake harshen manzan Allah, ya ce wa ma yandiku anil hawa, baya furuci akan son zuciya, baya furuci haka kurin ya faɗi magana sai na ce ce ne kaza ya Rasulullah. In ya faɗa to ni na faɗa. Sai da tun a Taura kaga cewa yake yi aj'alu kalami fi famihi, ya gaya wa Annabi Musa, ke annabin nan zai zo wanda nake gaya ma ka sanar da mutanenka su dinga girmama shi, su dinga mutunta lamarinsa, su yadda da shi ma. Yace domin shi yana daga siffarsa in ya bayyana ku a matsayinku na sauran annabawa, ai kaga Ubangiji idan zai saukan musu da wahayi mala'ika ake aikowa, sai yi musu bayani, yi musu bayani, iyaka wannan iyakokin sai a tsaya nan. Shi ko Allah sai ce da Annabi Musa, shi wannan annabin in ya zo, in dai zan yi magana to akan harshensa nake faɗa. A nan akan harshen ina sanya zance na akan harshensa. In ya faɗa to ni na faɗa. Ba yanzu ba a zamanin a yanzu an da can ba a gane ba, yanzu an fahimci wannan. Baka ji ana labarai sai a ce mai magana da yawun fada shugaban ƙasa ya ce kaza. A wannan ramzi ne malam. Mai magana da yawun shugaban ƙasa haka ake cewa, mai magana da yawun gwamnatin jiha kaza. Da akwai wannan kujerun. To a fada Allah shugaba ne akan wannan.